Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Kashi na 28. Cikin murna na ta tashi tana "Allah ka yi wa kakana albarka." Wanda ta fita ta kallo tana murmushi. Sai bayan magariba sannan su Abba suka koma gida. Suka tsaya a masallaci suka yi sallar isha. Abba ya ce su je restaurant su ci abinci. Sai kusan ƙarfe 10 na dare sannan suka dawo gida. Faruk ya wuce BQ, Abba kuma ya shiga cikin gida. Kai tsaye ya wuce part ɗinsa ya rufe ƙofarsa. Romeo Sadiq kuwa, baban soyayya, ya ƙi kula Farhan, sai wana ta yake yi. Har kiran wayarsa ta yi amma ya ƙi ɗagawa. Amma ya sa hotunanta a gaba yana ta aikin kallo yana murmushi. Sai da safe sannan Sadiq ya san su Faruk sun dawo da suka haɗu da asuba a masallaci. Sadiq ya ce, "Ai na zaci a can za ku kwana, da na ga dare yayi ba ku dawo ba." Faruk ya ce, "A'a, ba a can muka kwana ba, jikin nasa ma da sauƙi sosai, sai dai ya rame sosai wallahi." Sadiq ya ce, "Allah sarki, aka bibiya ma ba wata cutar kirki ba ce ake ta wannan kwarorotan da ba shi da lafiya, ba shi da lafiya." Faruk ya ce, "Wai kai Sadiq, yaushe za ka yi hankali ne? Nan Abba ya zazzaɓi da mura har kuka kai saboda damuwa. Yadda fa kake son babanka shi ma haka yake son nasa mahaifin. Hawan jini ne fa yake damunsa." Sadiq ya ce, "Haba dai, hawan jini kuma? Wallahi na zaci bai fi zazzaɓi ba." "To hawan jini ne, duk ya bi ya rame, kafafunsa sun kumbura sosai." Sadiq ya ce, "Subhanallah, Allah ya bashi lafiya." Dole hankalin Abba ya tashi kam. Dan na ga hawan jinin nan shi ke kwashe mana tsofaffin nan wallahi. Allah dai ya bashi lafiya. Shi ma ya tsufa, ya haƙura da wannan sarautar mana, amma kamar da sarautar aka haife shi ya ƙi haƙura. Idan ya sauka daga kan sarautar kai zaka je ka riƙe masa? Sadiq ya ce, "Allah ya kiyaye in je in zauna a wannan garin da ko ruwan roba babu, ba wata tsayayyiyar wutar kirki a cikin ƙauyen, ballantana in je in samu in rayu. Ta ya mutum zai yi rayuwa a ƙauyen da babu ruwa? Ga ƙudaje, ga kashin shanu, wai a haka ma masarauta ce. Haba dan Allah. Amma ya kamata dai wallahi tallahi dai a san dai an ci gaba." Ya ce, "Ka ga malam, duk wannan maganar da kake yi ba ita ba ce ba. Kowa da inda Allah ya ajiye shi, kuma a haka Allah yake so ya ga yadda suke rayuwa ɗin. Kana ta wani magana kaman baka da hankali." Shiru Sadiq ya bai ce komai ba, sannan Sadiq ya sake cewa, "Owa dai, amma dai kai ma ka san dai ƙauyen nan san babu ci gaba a cikinsa ko?" Faruk ya ce, "Don ubanka kai me ya hana ka ajiye sarautar da aka yi maka ta Yariman Hausawa? Har wani takama kake yi wai kai prince, daga zuwa rakiya ba a bawa dakta ba sai kai aka yi wa sarauta. Ban ga uwar da kake tsinanawa da sarautar da aka yi maka ba ɗin, sai cika bakin tsiya." Sadiq ya wani gyaɗa kafaɗa yana murmushi ya ce, "Yaranka duk inda dai aka je aka da dole a kira na prince, ka yi magana da girmamawa malam." Tsaki Faruk ya saki ya ce, "Dallaware, ni zan kwanta saboda a gajiye nake. In ka riga ni tashi ka shiga cikin gida ka miƙa min gaisuwa gurin mother kan in shiga." Sadiq ya ce, "Ok, ba matsala." Faruk ya ce, "Af, na manta ban gaya maka ba, inna na gaishe ka da kuma Nana." Tsaki Sadiq ya ce, "Ni fa ba na son maganar da ba shi kenan ba wallahi. Wannan tsohuwar yadda ta tsane ni ne za ta ce ka gaishe ni? Ai ko zan mutu wallahi ba za ta faɗa ba. Wannan yarinyar kuwa ita ma na daɗe da sanin ba mutunci ne da ita ba, don haka ba na fata ta riƙe gaisuwarta. Kai zancen yarinyar nan dan na manta da sai da kai zancen ta ma ni sannan na tuna da ita, don wallahi na manta da ita." Faruk ya dariya ya ce, "Kai ka sani." Sannan ya wuce ɗakinsa. Dama ya faɗa ne don ya tsokani Sadiq ɗin kuma ya ji abin da zai ce. 11 na safe sannan Abba ya buɗe fat ɗinsa ya fito cikin shirin fita. Mother ta tare shi ta ce, "Yallaɓai, jiya da kuka dawo kan in fito in tarar da ku har kun yi nisa. Ke kina da damuwa da jikin mahaifin nawa ne? Ai zai fa ala kawai ki daina wannan abin da kike yi, kawai ni ki ƙyale ni in yi harka gabana, tunda har za a kira ki a gaya miki mahaifina ba shi da lafiya amma ba za ki gaya min ba, ko ke ba ki je kin duba shi ba, ai kya sanar da ni dan in san halin da yake ciki." Shiru tai bata ce komai ba. "Dan Allah Abba, ka bar wannan maganar haka, kuskure ne, na yadda na yi shi, amma dan Allah ka yi haƙuri mana." "Wannan haƙuri kuma banda wanda nake yi Hawwa'u? Ai ba tun yanzu kike nuna min wariya akan dangina ba, kallon ki kawai nake yi. Don haka kowa ya riƙe nasa, rashin lafiyar mahaifina ni ta shafa baki ba, don haka ki ƙyale ni kawai." Cikin tashin hankali take bin sa da kallo don ta san tabbas yayi fushi. Cike da ƙwarewa da iya kissa da munafunci ta fara kuka tana faɗin, "Haba love, Don Allah ka yi haƙuri Hakimi, ai babana ne nima. Bai kamata ka dinga nuna nima ba su shafe ni ba. Lokacin da muka yi waya fa suka gaya min abin da ke damunsa ba, shi yasa ban zaci abin babban ciwo ba ne ba, amma don Allah ka yi haƙuri mana. Abba zai yi magana ya ɗaga kai, suka yi ido huɗu da Sadiq, don haka ya fasa, ya janyo ta jikinsa ya fara share mata hawaye, ce soke ya wuce. Sadiq da ke tsaye ya yi murmushi kawai ya nufi kicin. Abba ya san illar da ke tattare da bayyanar da saɓanin ma'aurata a gaban 'ya'yansu, don haka ya yi wannan, saboda haka ya haifar da matsala da rarrabuwar kan iyali da yawa wanda ba zai iya ƙayyadewa ba. Ma'aurata na iya faɗa su dawo su sasanta kansu, amma 'ya'yansu ba su iya manta wannan abun. Hakan yana iya komawa illa ga iyalin, don haka Abba ya wayance ya bar komai ya kyala Mother saboda Sadiq ya shigo, don ba zai so ya dizga mahaifiyarsa a gaban shi ba. Sai da Sadiq ya shige sannan ya ce, ba na son dinga yi miki faɗa ko makamancin haka a gaban 'ya'yanki, saboda ba na son martabata ta zube a idanunsu. Ba na son farin cikinki da na kafa a gidana in sa kafa in rushe shi, shi yasa nake kawar miki da kai, amma na ga kin ɗau wani fanni daban. Ya kamata ko yaya ni ma ki dinga kamanta yin min kara akan ahalina, ko ba komai ni ma zan ji daɗi a zuciyata. Share hawaye ta riƙe hannunsa ta ce, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, kuma zan je in duba shi insha Allah, amma dan Allah ka daina fushin nan da ni, ka ji wallahi ba zan iya jurewa ba. Abba ya murmushi ya ɗan ja hancinta ya ce ya wuce. Ta murmushi ta ce to mu je fat ɗina in rarrashe ka. Abba ya ce ai yanzu ma na rarrasu. A ɗan shagwaɓa ta ce ni ban yadda ba, dan Allah mu je ka ci abinci ka canza wannan kayan, wannan wankan da kai kaji, ke dai ba za ki girma ba ko? Gashi kin ajiye sarka wadda a kowanne lokaci za a iya cewa ta haihu, amma kin ki girma. Yaushe zan bari in girma ka hango min wata? Ai gara in ki girman kawai. Murmushi suka yi tare suka nufi fat ɗinta. Rashin zuwan Sadiq ba ƙaramin damun Farha ne ba, ya sa ta makura a damuwa. Kullum direbansa zai je ya mai da ita gida, amma ya ƙi zuwa kuma ya ƙi daga wayarta. Correspondent ɗin messages ɗinta baya yi. Shi ma a ɓangaren sa hakan ne, abin yana damunsa, amma a ganin sa haka shine matakin da ya dace ya ɗauka a kanta don ya zama gargaɗi a kanta akan duk wani abu da zai faru ba ta ƙara ɓoye masa ba. Mother ta fara noticing kullum direba dai lokacin tashin Sadiq daga makaranta sai ya fita. Ita dai ta san ba aikensa take yi ba, kuma Sadiq ya kammala makaranta, amma ta rasa inda yake zuwa. Yanzu ma kusan awa guda tana jiransa ta aike shi, amma baya nan, ta rasa inda ya tafi. Don haka ta ce idan ya dawo a ce tana son ganinsa. Haka ko aka yi. Bayan ya dawo daga cika umarnin mai gida, Sadiq ya amsa kiranta da matar gidan ke masa. Ya dan jira a falo ta fito cikin takunta na isa da kasaita ta ƙaraso falon ta zauna ta kalle shi ta ce yauwa dama ni na aika a kira min kai dan in ji inda kake tafiya, kusan kullum sai ka fita, ni ba aiken ka nake yi ba, kuma dai ga Sadiq ya kammala makaranta, ina kake zuwa haka? Yanzu tun ɗazun fa ina zaune ina zaman jiran ka, zan aike ka amma baka nan, ina ka je? Dan jim direban yayi yana dan nazari, yana jin kamar ya gaya wa Hajiya Hauwa abin da ɗanta yake aikatawa, amma wata zuciya ta hane shi. Wannan matar da bata son laifin 'ya'yanta, dan ka gaya mata ma za ta iya cewa ƙarya kake yi, za ka yi wa ɗanta sharri ne kawai, kuma shi yaron ya ƙaryata ka, dama ai mahaifinsa ne. Ina magana ka yi mun shiru ka ƙyale ni. Murya Hajiya ta dawo da shi daga dogon tunanin da ya afka, ya ce amma Hajiya dama Sadiq ne yake aiki na. Yake aiken ka ina? Ta yi maganar tana tsare shi da ido. Yake aike na wani guri. Wani guri ne shi gurin ba shi da suna? A Hajiya, amma dai zai fi kyautuwa ki tambaye shi da kanki. Dan shiru tai sannan ta ce shikenan. In ka yi sallar azahar ka je gidan momi ka ce ta baka saƙon nan ka kawo min. Ya ce to Hajiya bari in yi sallar in ji. Daga haka ya miƙe ya fice daga falon yana gode wa Allah da bata tutsiye shi ta ce lallai sai ya gaya mata ba. Maza na nan zaune a falon sai ga Sadiq ya shigo yana yan waƙe-waƙen sa, bai kalli inda Maza take ba ya nufi kicin. Sadiq zo nan, Maza ta kira shi. Jiyowa ya dawo inda Maza ɗin take zaune. Ya nemi guri ya zauna ya ce gani, ina kake aiken Malam Ayuba, direban da kusan kullum sai ya fita? Sadiq ya kalli Maza ya ce wani abin ya ce miki ne? A'a bai ce mun komai ba, na tambaye shi ya ce in tambaye ka da kaina. Tun ɗazun nake jiransa zan aike shi amma baya nan. Sadiq ya ce eh yana ɗan mun wani aiki ne. Wani aiki kenan? Maza wata yarinya ce na sa yake kaiwa gida. Ita yarinyar gidansu babu mota da za a ɗauke ta sai kai ga ubanka mai kuɗin banza ko mai dukiyar bitalmani shine kai kasa a dinga kai ta ko uban iya. Sadiq ya ɗan tsuke fuska ya ce dan Allah maza ki dina, da suna da motar da za a dinga kai ta ai da ban san ana kai ta ba. Kuma kamar taimako ne, mu ba ga motocin nan burjik a gidan nan ba, ga mu da ma'aikata, ba fa abin damuwa ba ne wannan.
Kaga Sadiq, ka kiyaye ni akan batun matan nan. Duk makarantar ku babu wanda zaka ce mun gidansu babu mota da za a iya kai shi makaranta a dawo kuma a ɗauke shi. Ka gaya min gaskiya, ni bana son abu na rashin gaskiya. Haushi ne ya kama Sadiq. Mother ba dai faɗa akan abin da bai kai ya kawo ba. Ta ta mita akan abu. Ita ko gajiya ma ba ta yi. Miƙewa Sadiq ya bar mata falon yana kumbura kumburan baki. A haraba gida Sadiq ya samu Ayuba direba ya ce, ka gaya wa mother inda nake aiken ka ne? A'a, ban gaya mata ba, cewa ne ta tambaye ka da kanta. Sadiq ya ce, ok, shikenan. Ayuba ya ce, yauwa, yarinyar dama ta ce mun wai kar in ƙara zuwa ɗaukar ta. Za ta dinga tafiya da kanta. Sadiq ya ce, saboda me ta ce hakan? Wallahi ni ma ban sani ba, ya ba wa Sadiq ɗin amsa. Sadiq ya shiru ya ce, shikenan, ba komai, nagode sosai da sosai. Ya juya ya nufi BQ. Sadiq, ka daina sona ko? Ka daina zuwa inda nake, ka daina duba saƙonni na, na baka haƙuri kuma ka ƙi haƙura. Shikenan, nagode sosai. Message ɗin Farhan kenan. Da Sadiq ya ci karo da shi a wayarsa. Take sai ya ji tausayinta, ya ga bai dace abin da yake yi mata ba. Kiran wayar ta yayi, baiwar Allah ba ta zuciya ba ta ɗaga wayar kasancewar tana makarantar Islamiyya. Tana ɗagawa ta sa masa kuka. Wayyo Allah, I'm so sorry my dear, na san ban kyauta ba. Dan Allah ki min afuwa. Wallahi ni kaina kewarki ta dame ni sosai. Cikin kuka ta ce, ba wani kewata da kai, kawai ka daina sona. Wallahi ko abincin kirki ba na iya ci saboda damuwa. Me yasa kake playing da emotion ɗina ne? Yi haƙuri, I'm really sorry. Kin ji ni? Dan Allah ki haƙuri. Ni ba abin da zan ji. Kawai ka daina sona. Shikenan, ta katse wayar. A jiya zuciya Sadiq ya ce dole ya je ya ga Farhan yau dan yana missing ɗinta sosai. A ƙoƙarin kaucewa fushin Abba ya sa da Mother ta ji Abba da Usman za su koma ƙauye dubiya, ta ce za ta bi su. Ta je ta ga jikin Hakimi ko ta huta da fushin Abba. Ko da suka je gurin ƙauyen, ƙin sakin jikinta ta yi don a fili ta dinga nuna ƙyamar garin duk da irin tarin tsafta da inna take da ita. Nana kuwa dama tun da suka gaisa ta fita ta ba su guri don jininsu baya haɗuwa guri ɗaya da Mother kwata-kwata, don ita san matar ba ta yi mata ba. Shi Usman kam dama kamar yadda yake ɗabi'arsa, tun da aka gaisa yi wa Hakimi ya jiki bai ƙara magana ba, ya koma gefe ya tsuke bakinsa, sai idan wani abin ya biyo ta kansa in zai ba da amsa sai ya amsa. Abba ya ce, Alhaji, jikin nan naka kamar babu wani ci gaba. Ni dai dan Allah, tunda Allah ya bani dama, ka bari mu fita da kai a duba ka yadda ya kamata. Hakimi ya ce, a asibitin nan namu baka ga yadda suke bakin ƙoƙarin su ba, sun ce har da shekaru ma da suka ja. Ka kalla fa cikin ikon Allah da ƙudurarsa na ga auren jika na namiji, ai alhamdulillah, ko yau muka tafi Allah ya mana ni'ima, sai fatan dacewa. Ina Faruku ne wannan karan baka zo min da shi ba? Abba ya ce, ai ka san yana fama da shirye-shiryen tafiyarsa, ya je yin clearance ne, ina ga satin nan zai tafi ƙaro karatu insha Allah. Hakim ya ce, to su haka za su ƙare kenan a yawon neman boko, ba za su yi aure ba tukunna kafin a tafi bokon? Mother da ba da ita suke hirar ba ta yi farar ta ce, ranka ya daɗe, ai har yanzu yaro ne, kallo dai babba kuke yi masa, amma yaro ne ƙarami, gara tun da ƙuruciyarsa su yi karatun kan nauyi ya hau kansu. Eh haka ne kam. To shi ɗaya abokin nawa fa da ya ce wata shekarar zan koma ɗaurin aurensa. Kun masa auren ne? Abba ya dariya ya ce, Allah ya taimake ka. Yayansa ma bai yi aure ba sai shi, ai shirme ne kawai irin na Sadiq. Nan da 'yan watanni shi ma yana gab da tafiya ƙaro karatun. Murmushi Hakimi ya ce, ku dai na ga kamar kun ba wa boko mahimmanci sosai. Ko da yake ai ilimi abu ne mai mahimmanci, amma ya kamata a dinga sara ana duban bakin gatari. Ni karatun ma da zai yiwu su yi shi a gabanku kuna sa idanu a kansu zai fi akan ku tura su Turai inda idanunku baya kansu. Abba ya ce, eh haka ne, amma jami'o'in namu na nan ne kullum sai a hankali, kullum cikin yajin aiki suke da sauran matsaloli, shi yasa gara a can ƙasashen ƙetaren nan da nan zaka ga sun gama sun huta. Haka ne, amma ina fatan zai zo ya ganni kan ya tafi karatun ko? Dan babu lalle har ya dawo ina raye. Abba ya ce, insha Allah zai dawo kana raye, ka daina wannan maganar dan Allah, ranar Asabar insha Allah zan zo maka da shi ya duba ka. Hakimi ya murmushi ya ce, Allah ya kai mu. Mother kamar akan kaya take dan Allah Allah take yi su tafi, ai kuwa da yin azahar suka juya zuwa gida. Sadiq ya yi zarya a layin su Farhan dan ya samu ya ganta, amma baya ganin wucewarta. Ya je makaranta amma ya tarar wai ta yi kwana 2 bata je ba. Nan da nan hankalinsa ya tashi, ya kira wayarta amma ba ta shiga. Ya tura mata messages su ma babu reply. Tun magariba har kusan ƙarfe 9 yana unguwar su Farhan amma bai samu ganin ta ba. Jiki a sanyaye ya koma gida ya tarar da su Mother sun dawo daga ƙauye. Sadiq ya ce, wai ina kuka tafi haka? Na shigo babu kowa a gidan, na kira wayarki kuma ba ta shiga. Mother ta ce, ƙauye muka je duba kakanku.
Wai har yanzu bai warke ba ne ba? To jikin nasa dai da sauƙi. But he is seriously sick wallahi. Abbanku ya ce jibi in Allah ya kai mu zai koma tare da kai, kuma da kai za ku tafi. Ka je ka duba shi don wannan tsohuwar ta fara mita. Sadiq ya ce ni fa bana son zuwa garin nan. Wannan tsohuwar ta sa mutum a gaba da masifa, tunda tana masa addu'a ba shi kenan ba. Mother ta ce ni dai ba ruwa na, balle a ce ni nake zuga ka. Suna cikin maganar Abba ya shigo tare da Faruk. Sadiq ya kalle shi ya ce Abba sannun ku da zuwa yauwa. Sannu wato kai muka shirya muka je dubiya babu kai ko ina ka shiga ne tukunna? Sadiq ya dan sosa kai ya ce bacci nake ban samu na bi ku ba. Jibin Allah ya kai mu za mu koma, ina ganin in babu damuwa zan taho da shi nan cikin gari a duba shi. In ta kama a fita da shi ne ma a duba lafiyar tasa sai a yi hakan, tare da kai za mu tafi, kai ma ka samu ka duba shi. Ka shirya sosai ka ji ko? Abu na gama maganar ya ci gaba don bai jira amsar da Sadiq ɗin zai ba shi ba. Shi ba zuwa ƙauyen ne ya fi damunsa ba, illa halin inna na shegen sa ido da masifa. Yau ma haka ya kwana cike da tunanin Farhan, lallai da alama ita ma fushi take yi da shi don duk ta toshe duk wata kafa da ta san za su haɗu. Farhan kan ta ajiye wayar da ya bata, ta kashe ta ɓoye, ta ce wa direban Sadiq ya daina zuwa ɗaukar ta. Gashi tana tsoron babba ya ci gaba da bibiyarta. Dama an kusa fara exam, ba wani lesson ake musu ba, don haka ta daina zuwa makarantar gabaki ɗaya, ta ce sai an fara exam ta koma. Ga damuwa ta sa abinci ta kasa sakin jiki ta ci. Kullum tana ɗaki, Umma kuma bata damu da jin damuwarta ba. Yau gaba ɗaya zaman gidan ya ishe ta, don haka ta yanke shawarar zuwa makaranta dare yau ko ta samu relief. Tana fitowa daga gida ta kusan barin layinsa sai ga Sunusu. Duk da babu wuta amma yana ganin ta ya gane ta. Hajiya Farhanatu, an ce ba baki da lafiya, to ya jikin naki? Na ji sauƙi, ta ba shi amsa tana ƙoƙarin rabawa ta gefensa ta wuce. Sake tare ta yi ya ce, haba, to kin da kin tsaya mun gaisa mana. Kwana biyu fa ba mu samu mun haɗu ba. Da tauraruwar zuciyar tawa. Cikin rabin murya kamar za ta yi kuka ta ce don Allah ka ƙyale ni, ni makaranta fa zan tafi. Zai kuma yi mata magana ta raba shi ta tafiyarta. A duk lokacin da ta ga Sunusu ji take yi ta ƙara shiga matsananciyar damuwa saboda shi ne barazanar raba ta da farin cikinta. Jefa kafarta kawai take yi, ta ji ta yi karo da mutum a gabanta. Ta ɗago ido ta kalle shi. Duk da lungun ba wuta amma hakan bai hana ta gane shi ba. Kewaye shi ta za ta wuce, ya kuma shan gabanta. Ni zaki wa wulakanci? Kina gani na zaki tafi? Waye wancan da ya tsaye da ke yana miki magana? Ya maganar a matuƙar hausa shi. Haushi ne ya kama ta, duk da ƙasan zuciyarta ta ji daɗin ganinsa, cikin ƙwarin gwiwa da tsiwa ta ce ban sani ba. Ni kike cewa baki sani ba? Shiru ta masa za ta raba shi ta wuce, amma ya riƙe ta gam ya ce mu je mota. Ba zan je motar ba. Ai ba abu ne mai wahala in ɗaga ki in kai ki motar ba, kin sani ko? Sai dai komai za a ce a ce ni bai dame ni ba. Ta san halinsa duk tsaf zai iya aikata abin da ya faɗa ɗin, don haka ta bi shi zuwa inda ya fakin. Sun kwashi mintuna a motar, kuka kawai take yi kamar ranta zai fita. A hankali ya ce kukan ya isa haka. Ke kullum cikin kuka kike ba kya gajiya? Shiru ta yi masa sai da ta yi mai isanta sannan ta yi shiru. Yanzu ga min menene ya sa ki kukan ma tukunna? Ko kallonsa ba ta yi ba ta ɗauke kanta. Sadiq ya ce dole in yi fushi a duk lokacin da na ci karo da abin da yake barazana da soyayyata. Ban ji daɗin ɓoye mun batun babba na bibiyar ki da yake yi ba. Kin san hatsarin yaron nan kuwa? To shine zaka daina ɗaga wayata, ka daina kula ni, shikenan tunda ka daina sona. Ai da wannan kake so ka fake ka ce min wai babba. Sadiq ya murmushi ya ce tab, bana tunanin akwai wannan ranar da za ta zo in daina son ki, Farhan. Yanzu dai ga abinci na taho miki da shi, ki karɓa ki ci tunda kin ce min ba kya iya cin abinci. Ni ba zan ci ba, tai maganar tare da murguɗa mushi baki. Ya murmushi ya ce lallai na yi sake wannan bafulatanar tare na ne. Har nake magana kina mayar min, shikenan barin baki da kaina. Ya takura mata har ta haƙura ya dinga bata abincin a baki tana amsa. Ai kuwa ta sake ta ci sosai suka fara hira yake gaya mata washe gari zai je ƙauye duba kakansa amma ba za ka daɗe ba za ka dawo ko? Tab ya za a yi na je wannan ƙauyen na zauna. Ai gobe insha Allah a goben za mu dawo. To shikenan Allah ya bashi lafiya. Amma dan Allah me ya haɗa ka da wannan Mubarak ɗin da yake nema ya shafe ni? Sadiq ya ɗan yi jim sannan ya ce abin babba ne amma kar ki damu idan na dawo zan baki labari. Ta ce shikenan. Ta kashin gida a jikin sit ɗin motar kamar yadda ya yi. Ta ƙura masa idanu tana jin wata irin soyayya sana ratsa duk wani saƙo da ke jikinta. Tana tunanin kuma idan har bata aure shi ba wani irin hali za ta shiga. A hankali ya juyo da fuskar sa ya kalle ta ya ce ya dai gabana ne yake faɗuwa ban san dalili ba. Ta yi maganar wasu hawaye na bin fuskarta. Please cool down.
Muna tare, Princess, mu ci gaba da addu'a. Duk yadda za a yi, idan na je ƙauye ina ga zan gaya wa kakana buƙatata, ina ga su su fahimce ni. A hankali ta furta, "Allah ya sa." Fuskarsa ya matso daidai da tata ya ce, "Wani irin so kike mun, Farhan?" "I don't know," ta faɗa tana lumshe idanunta lokacin da ta ji bakinsa a nata. They really enjoyed the moment. Jin su a wata duniyar ta daban me cike da rikitattun al'amura. Rirriƙe hannunsa Farhantai tana kuka. Sosai Sadiq ɗin yake ƙoƙarin zarce tunani duk da yadda jikinsa ke rawa, idanunsa suka rufe. Rirriƙe hannunsa Farhantai tana kuka tare da girgiza mishi kai alamar a'a. A hankali ya bar abin da yake yi ya cika ta, ya jingina yana sauke numfashi. Yau har ƙofar gida ya raka ta, ya kalle ta ce, "Sai na dawo, ki mun fatan nasara. Allah ya cika mana burinmu na alkhairi, sannan shi wannan mai gangancin zuwa inda kike ya kiyaye abin da yake nawa. In ba haka ba zai yi mamakin abin da zan masa, ko ya rabu da ke da daɗin rai ko kuma in masa amfani da yaren da zai fi ganewa." Farhan bata iya cewa komai ba sai bin Sadiq da take yi da kallo. Ya juya ya fara tafiya don barin layin. "I love you," Farhan ta faɗa, sannan ta sake cewa, "I love you. Please don't stay long without hearing from you." Ya waiwayo ya murmushi ya ce, "I love you more." Sunusi kuwa yana bakin layi ya ga wucewar Sadiq da Farhan, ya jinjina kai ya ce, "Dama wanda ne ke hure miki kunne ya sa kike wulaƙanta ni? Za ku gane ba ku da wayo daga ke harshe. Zan hau buzu a kanku, sai na rufe zuciyar ki rib, shi kuma in kife tasa zuciyar, zai gane ba a takara da ƙolo." Ma sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantar.